Sunnatihi ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Muna karewa Allah ta'ala godiya da ya yassare, ya kaddara, ya sahale mana ganin wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 20 ga watan Almuharram, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wacce ta daidai da 18 kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala ga watan 8 miladiya 2022. Muna cikin wannan littafi na biyun rahma, durus siratun wa durusun wa ibar, na babban malami Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. Wannan littafi, kamar yadda aka sani, littafi ne na tarihi, littafi ne da yake ba mu hoton rayuwar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda a wancan mako muka karanta abin da ya gabata na shekarar nan da ake ce mata amul huzn. A wancan lokaci mun tattauna amul hazni ya kamata mu ce ko huzn, tare da dukkanin biyun ana faɗa, amma a nan wajen amul huzni shine abin da ya fi dacewa. Me yasa aka kira shekarar da amul huzn? Shine rasuwar manya-manyan mutane a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara. A shekarar ne amminsa, dan uwan mahaifinsa, baffansa Abu Talib ya rasu, tare da kuma dukkaninmu mun san irin gudunmawa da kariya da Abu Talib ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a shekarar ne kuma dai matarsa mai ɗakinsa, matarsa ta farko Khadija radiyallahu anha, ita ma ta rasu. Sai zamto wa'annan fuka-fukai guda biyu da aka rasa su, lalle kan babu shakka abin zai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka ya jure, haka ya ci gaba da isar da saƙon Allah. To bayan wannan rasuwa, yanayi ya bayu Annabi alaihi salatu wassalam ya zaɓi bari ya bar garin Makka ya tafi wani gari, saboda idan tsanani yayi tsanani, in ka canza mahalli, ka canza gurbi, ta yiwu ka samu sauƙi a inda zaka. In al'amura suka yi maka zafi, ka rasa ya zaka yi, to sai ka ɗan matsa. Da ka ɗan matsa, sai ka nemi taimakon Allah a inda zaka. In harka ce kake yi, kaga abin ya kiwa, sai ka ɗan canza salo, ko kuma ma ka canja sana'ar duka, ko kuma ka sake dabara, ka sake jaddada salon gudanarwa. In wasu abubuwa kake kashewa da yawa, sai ka rage. In wani abu ne ka kutsa kanka ciki, sai ka fita, da dai sauran ababe da suke iya taimakawa mutum wajen haɓaka tafiyarsa. To a nan ma Annabi alaihi salatu wassalam shi ma da hakan ya faru, ya zaɓi ya ɗan matsa ya bar mahaifarsa, tare da yana son Makka, yana ji da Makka, har ma haka yake cikin Sahih Bukhari. Lokacin da ya fito daga Makkan bayan hijira ta bayu, da ya fita ya juya ya kalli Makka yake cewa: Innaki la ahabbu biladillahi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu minki. Yace: yake Makka, ke ce ƙasar da na fi so a duk ƙasa da Allah ta'ala shimfiɗa a doron ƙasa, ke na fi ƙauna, ke na fi so. Ba dan mutanen cikin ki sun addabe ni, sun gallaza min, ba zan iya yin ibada a ciki ba, da ba zan fita ba. Ba dan sun fitar da ni ba, da ba zan fita ba. Kun ga shi ya fita da kansa, amma tsananin da aka yi masa sai zamto kamar tsananin ne yasa ya fita. To wanda suka tsananta masa kamar su suka kore shi. Mutanabbi yana faɗa yana cewa: idza tarahalta an qaumin wa qad qadiru an la tufariqahum farrahiluna hum. Wanda sanda kake cikin jama'a, daga baya sai kaga bari kawai ka fita, kana waje kaga bari ka abin nan. Yace wa qad qadiru, mutanen wajen suna da damar da za su hana ka, suna da damar da za su datse ka, suna da damar da za su hana tafiyar. Yace kuma suka ƙyale ka tafi, ya ce farrahiluna hum, wai kamar su suka kore ka. To wannan haka shi ya ambata. To amma in har da tsanani kenan, in ba tsanani wannan ba zai zama wani abu ba, zai zama aibi ba, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Dan haka dai a nan abin da ake nufi, yadda aka gallaza masa, aka hana shi sakat, sai ya fita. Da sun ƙyale shi ba gallazawa, ba zai fita ba, sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ji. Shine malai ya ce rihlatuhu sallallahu alaihi wasallam ila Ta'if, wato tafiyar Annabi alaihi salatu wassalam zuwa Ta'if, zuwa garin Ta'if. Kamar yadda yanzu wanda suka halarci mamlaka sun san inda Ta'ifa take. To dan haka Annabi alaihi salatu wassalam haka ya fita daga garin Makka ya tafi wannan gari na Ta'if. Malai ya ce ishtadda adha Quraish ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cutarwar Quraishawa ta tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'da wafati ammihi, bayan rasuwan amminsa, baffansa, dan uwan mahaifinsa. Da ya rasu, sai kawai suka tattara himmarsu, yan suna ganin bai da kariya, sai suka ci gaba da cutar da shi. Wa kharaja ila Ta'if sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya fita, ya ɗau kayansa wanda zai iya ɗauka, ya bar Makka. Yad'uhum ila Allah, ya tafi Ta'ifa yana kiran su zuwa ga Allah. In nan sun ki, to wala Allah wa'annan za su karɓa. Sai kama hanya ya tafi.
Wa yatlubu minhum an yansuruhu, ya nemi cewa su taimaka masa, su agaza masa wajen ya isar da wannan sauƙi sako da Allah ta'ala ya dora masa na da'awa. Wa yu'uhu, kuma su jawo shi jikinsu ta yadda in wani abu ya taso za su iya tsaya masa, hatta yuballigha risalata rabbih, har ya samu damar isar da saƙon mahaliccinsa. Wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya nema daga su wa'annan mutane. Falam yajid indahum khairan wala nasira. Subhanallah. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga cikin su, bai samu khairan, babu wani alkhairi da ya samu a cikin su, wala nasiran, bai samu wani wanda zai taimaka masa ba. Ya shiga cikin su da tsimmar kaza da tsimmar kaza, amma ba wani alkhairi, ba wani rangwami, ba daga kafa, bal su ma suka ci gaba da cutarwa. Kai su cutarwar tasu ma kai tsaye suka riƙa ɗaukan hannayensu suna kai wa Annabi alaihi salatu wassalam da jifa da duka da sauransu. Kaga bai samu tallafi ba, bai samu agaji ba. Kuma mun sha faɗa, irin wannan ishara ce da take nuna kar ka taɓa tsammanin cewa dan mutum yana ɗauke da gaskiya to shikenan kawai Allah ta'ala zai sahale masa komai. Ba zai yiwu ba. Za a matse ka a wasu wurare, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya a haka dan a ga me za ka samu, dan Allah ya ɗaga darajarka ko a duniyan nan gaba ko kuma a lahira. To kuma dacewa da lahira shine abin da ya fi kyau kuma ya fi zama daidai. Allah ka dace da mu dukan mu gaba ɗaya. Wa azuhu ashadda al-adha, sun cutar da Annabi alaihi salatu wassalam cutarwa mai tsanani, mafi tsanani. Wa nalu minhu ma lam yunilhu qaumuhu, kajifa haka sai da suka ɗanɗana masa, suka yi masa abin da mutanensa ma ba su yi masa ba, ‘yan Makan ma ba su yi masa ba, irin abin da su mutanen Ta'if suka yi. Wa aqama bainahum asharata ayyam, haka ya zauna a garin a tsakanin tsawon kwanaki 10. Cutarwar yau daban, ya je ya samu wa'ancan, ya bi wa'ancan, duk wasu wa'anda yake gani mahankalta na jama'an wa'anda suka san ya kamata, duk ya bibiye su. Ashe laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tanfukhu fi Ramadi. Yace da masu rai kake kira to lalle da an ansa maka, da ka ji yadda su. Haka ya faɗa ku ya su law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Wanda kake ta kira din matattu ne, wato mutuwa ta kafirci ta cika da su, babu alamar za su karɓa addini, ba za su karɓa ba. Wa'ancan na farko kenan, wa'anda saƙon ya cika da su a lokacin ba za su karɓa ba. To haka la yad'a ahadan min ashrafihim illa ja'ahu wa kallamahu, wato baya barin ba wani wanda ya bari a cikin su, cikin manyan su, min ashrafihim, cikin manyan su, illa ja'ahu wa kallamahu, face sai ya same shi kuma yayi magana da shi. Wani ga alkhairin da nake ɗauke da shi, kaji kaji kaji, ba ca ne ku bani dukiyar ku ba, ba ca ne ku yi kaza ba, a ku bauta wa Allah, ku bar kaza, ku bar kaza, za ku samu alkhairi duniya da lahira, Allah zai muku kaza, zai muku kaza, zai muku kaza. To amma ina, faqalu ukhruj min baladina, ƙarshe ma kaji abin da suka ce, fita ka bar mana gari, ai dama kai bako ne, to fita, fita ka tattara ka bar gari. Wa aghrau bihi sufaha'ahu, sannan suka hada shi da wawayensu, dolayen cikinsu, gaɓutaran cikinsu, suka hada su da shi, cewa kawai su bi shi. Wato aka hada mutum aka mika shi hannun wawaye, ba sai abin da ya gani, wanda ba su da shiriya, kaga kowa zai faɗi da abin da ya so ya faɗa. Dama wanda suka san ƙimar abu su suke damuwa da abu. To yanzu ba wanda suka san ƙimar ba ne, to yaya? Kaga zai ji maganganu marasa daɗi, zai ga mu'amala mara kyau, za a yi abubuwa iri daban-daban. Da ba dan irin wannan labarin bai da daɗi ba, da irinsa idan ka shiga aljanna, Allah ka azarta mu shiga aljanna, dan ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ce, sai ka tambaye shi, ya ma'aikin Allah, da ka je Ta'if me da me aka yi maka? Shi da waƙi'ar ta faru a kansa kai tsaye, in zai labarta maka nan ne za ka fahimci lalle an cutar da shi cutarwa mai tsanani, sallallahu alaihi wasallam. Amma haka ya karɓa, ya san girman wanda ya bashi saƙon, ya kuma san girman saƙon da yake ɗauke da shi. Aka yi haƙura kuma ya ci gaba da isar da saƙon. Kuma sau da yawa idan mutum shi kaɗai ne cikin jama'a matsala ta cika da shi, ya fi shiga damuwa. Amma idan ya duba akwai wasu, akwai wasu, to yanzu shi kaɗai ke ɗauke da wannan saƙon, shi kaɗai ne musulmin a cikin al'ummar a lokacin, kuma yana ta kiran mutane.
Sai ɗaiɗaiku waɗanda suka karɓa. To yanzu ya shigo cikin waɗannan da shi kaɗai ne musulmi a Ta'if ɗin. Tunda shi kaɗai ya shigo musu da da'awa kuma babu wanda ya karɓa, to ya zai yi shi kaɗai? Ina zai sa kanshi sallallahu alaihi wasallam? Ba dan da yake Allah ta'ala wanda yake da Allah shi ke da komai ba. Haka ya haƙura cikinsu, haka ya ta yi. Amma mutane ne, in kana da wani abokin ka, to wane ya zami, kaga fa yadda mutanen nan suka yi. Kaga alal aƙalla ɗan tattaunawar da za a yi sai a ɗebe wa juna kewa, sai a ga me abin da za a fuskanta kuma. Amma shi kaɗai ne sallallahu alaihi wasallam. To haka nan kalmar wa aghraw bihi sufaha'ahum, asali agra yuguri ne, ko agra yuguri. An ce wato kalmar tana da wasu abubuwa da yawa haka yanayin jujjuyawarta. Wani lokaci ana cewa agra wato ka haɗa mutum da wasu wawaye, wato ka sa wasu su je kawai su yi wani abu mara kyau. Akwai ta a maganganu da yawa cikin maganganun magabata na da can a jahiliya da kuma na yanzu. Wani Imru'ul Qais, Allah ya masa rahama, wannan ana da maganganu guda biyu a kansa. Imam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Kitabut Tawwabin ya ambace shi cikin wanda ake sa ran Allah ya karɓi tubansu. Amma kuma wannan shi kuma ɗaya daga cikin malamai, Malam Ibn Hajar, da ya ambace shi sai ya ce, Ibn Kasir ya ce hamilu liwa'i ahlin nar, wa shi yake riƙe da tutar 'yan wuta. Kuma lokacinsa ba manzo ba kaza ba kaza. To cikin abin da muke nema kawai cikin maganarsa kalmar Ibrahim yana cewa agharraki minni, agharraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muri alqalba yaf'alu. Kaga wannan magana ce ta mabota shauki ke. Agharraki minni anna hubbaki qatili, na san ba komai yasa kike min jan aji, kike ta kawar da kai, kike ta jana a ƙasa, kike ta abubuwa iri-iri ba, sai dan kin ga anna hubbaki qatili, kin ga ƙaunar da nake miki ƙauna ce da za ta iya kashe ni, ba zan iya rabuwa da ke ba, shi yasa da kike wannan. Kuma kin gano wa annaki mahma tahmuri alqalba yaf'ali, kin san duk yadda kika umarci zuciyata ta yi to zuciyar za ta yi, shi yasa in na yo nan kike ta jana a ƙasa, kike ta wulaƙanta ni. Kin ga agharraki minni. Ana amfani da kalmar gharra ana nufin ruɗa, wato wannan abin shine ya ruɗe ki, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ma gharraka bi rabbikal karim, me ruɗe ka daga barin mahaliccinka? Ko wani yana cewa cikin maganganun su, cikin waɗanda suke na da ɗin nan, yana faɗa yana cewa hadha al-bariqu alladhi agraki min alaqi alhaki an talhadhi huzni wa aqdari. Shi kuma wani ne yana faɗa yana cewa karki kusanto da kanki ki ce ni fa ba magana soyayya a tsari na da rayuwata, kawai je ki yaudari wani. Ya ce a garraki minni ala la la. Kun gani ko? Wannan abubuwan suna da ababe irin nasu. Sha yayi hadal bariqu alladhi agraki min alaq, wannan dan walwali da wannan kyalkyali da kike gani, kina ganin a ɗan yi wanka, a ɗan canza yanayi, a ɗan yi kwalliya, a ɗan sa kaza, shine ya ruɗe ki. Hadal bariqu alladhi agraki min alaqi alhaki an talhadi huzni wa aqdari. Wato dai ƙarshe ma yake cewa ba ruwan shi da ita. Qalat uhibbuka qultu al-hubba ya nazami naru wa akhsha alayki al-khawda fi an-nar. Tace ni fa makaun mai kaunarka ce, mai soyayya ce. Ahir ahir kul ni bana wannan sha'anin. Kenan yana da abin da ya sa a gaba. Da haka duk sanda kake da wani muhimmin abu, in ɗalibta ne tsaya kai ɗalibtarka da gaske, in kaza ne tsaya kai, in kaza ne aure dai Allah ta'ala in ya sa kai shi kenan, ma baka yi zuwa nan gaba za ka yi, kana suka yi abin da zai amfana da kai kawai. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaqa, wallahu musta'an. Na'am. Kuma akwai wannan mutumin Abu Nuwas, Allah malam ku da kuke karanta, yana faɗa wani malami ne ya gan shi yana kan tsari. Wasu Abu Nuwas an jarabce shi har da shan giya haka. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To shine shi malamin da Abu Nuwas ya yi karatu a wajensa, ya fara karatun addini, daga baya koma ya je ta wasu abubuwa daban. Sai ya ji labarin yana wannan abu.
Shine ya riƙa me za mu yi da wannan, ya ja baya, ba ruwanmu da shi. Wannan ai ya riga ya zama a sharari da dai wasu maganganu irin wannan. To shine shi kuma da ya ji sai mai da martani, yake cewa da'an kalaumi fa innal lawma igra'u wa dawini billati kanat hiya da'u. Da'an kalaumi, ka daina zargina, fa innal lawma igra'u. Kun ga igra, wannan zargin da kake min igra, kamar kana ƙara tunzura ni ne ma, kamar kana ƙara ziga ni ne. To alayi ta hal tana da irin wannan. To su ma waɗannan wa agrau bihi sufaha'u, sai suka ziga. Kun ga kalmar za ta fi dacewa da wannan. Sai suka ziga wawayen, suka ce su je su yi masa duk abin da suka so. Fa waqafu lahu saffain, suka tsaya suka raba, suka zama sahu biyu, ga wa'annan ga wa'annan, manyan su cutar, yaran su cutar, dolayen su cutar, kowa yayi abin da zai iya. Waja'alu yarmunahu bil hijara, ga wastanan ga wastanan, duk inda Annabi alaihi salatu wasalam ya zo, wannan ya jefe shi, wannan ya harba masa dutse, wannan yayi kaza, wannan kaza. Fiyayyen halitta, ba mu sani ba, ba san kimarsa ba, ba san kimarsa ba. Hatta dumiyat qadama, har sai da kafafunsa suka yi jina-jina, suka faffashi. Fansarafa minhum maghmuman mahzuna. Annabi alaihi salatu wasalam haka ya ba su, yana cikin kunci da bacin rai haka, yana cikin damuwa, matsananciyar damuwa da huzun, bakin ciki haka, wanda ba haka aka so ba. To haka wannan abu ya faru. Su ne ƙarshe ma, kamar yadda yake wani hadithi, Allah ta'ala ya aiko annabi, ya aiko mala'ika zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kace in kana son a halakar da su duk ayi musu kaza, tun daga abin da suka yi kenan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina fatan Allah ta'ala ya cire daga tsatsansu, ya cire waɗanda za su zo su riƙa bauta wa Allah shi kadai ba tare da sun shirka da shi ba. Yanzu su tun da sun ki, to a tsatsansu ina fatan Allah ya fitar da wasu a tsatsansu. Wani irin tausayi ne wannan, wani irin jin kai ne wannan. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam, baka da wani da kai zaka ce kwatankwacin sa, baka da wani da zaka ce yayi kunnen doki da shi, sallallahu alaihi wasallam. Yasa daga mafi cutar da za a yi maka a ce kai makiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma in kana son shi. Wani kawai ya ce ai wani makiyin manzon Allah. Haka wace magana zai gaya maka kuma wacce tafi wannan? Fiyayyen halitta ya ce kai makiyinsa ne. Sauƙinta kawai dai da zaka ji tunda shari ya ma ka san kana kan tsari. Allah ka samu dace. Durusun wa ibar. Allah ya ce to ga darussa da ababen lura da za mu ɗauka cikin wannan abin da muka ji. Abu na farko a darasin da mu ma za mu yi amfani da shi a rayuwarmu shine mu sani anna dinal islam la yata'allaqu bi qaumin wala bi watanin bi aini. Shi addinin musulunci bai ta'allakantu, bai ratayu ga wasu jama'a kawai banda wasu ba, wala bi watanin bi aini, ko da wani gari shi kadai a ce banda gari kaza. Wato musulunci ba na 'yan Makka ba ne kawai, ba na 'yan Madina ba ne kawai, ba na 'yan Saudiya ba ne, ba na kaza ba na kaza ba. Addini ne na al'umma duka bai ɗaya, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ko gari kaza. Kaga ba za mu ce to tunda addini ne na waje kaza to mun bar musu kayan su, yanzu mu muna nan muna kan tsari ba, ko mu ce muna kan abin da mu muka riski yayin. Kaga ba zai yi ba. Addini ake. Faqad rahala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ahabbil biqa'i ilai. Annabi alaihi salatu wasallam ya bar mafi soyuwan waje. Albiqa jam'i ne na buqa, buqa kuma ana nufin makan. Wato ya bar wajen da yafi soyuwa a gare shi, Makka. Haka yana ji ya fita ya bar garin. Ana cewa rahala ya kamata mu ce, kuma ce rahila ko? Saboda ana cewa rahala sai a ce me? Yarhalu. Kun ga ba yarhilu ba. Ya bar garin. Wa hiya Makka, ita ce Makka, ila Ta'if, ya bar Makka ya tafi Ta'if. Min ajli al-bahthi an mahdanin jadid, saboda yana neman wata matattara sabuwa wacce zai zo ya fara dasa abin da zai dasa li da'awatihi, ga da'awarsa. Haythu raddaha ahlu Makka, inda yayin da mutanen Makka su suka yi watsi da da'awar suka ki, to shi sai yake neman ina zai zo ya samu ya fara dasa waccan da'awa da aka ki a can, ya dasa ta a nan ta tashi. Abu na biyu, to haka kai ma a inda kake, kai ma sai ka lura in kana kaza kana kaza, to sai ka canza salo gwargwadon abin da za ka iya. Na'am. Fi rihlatin Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Ta'if, mala ya ce cikin tafiyar da Annabi alaihi salatu wasallam yayi zuwa Ta'if, bayanu anna al-muslima da'iya.
Ciki akwai bayani da za mu samu cewa shi musulmi mai da'awa la yanbaghi lahu rukud fi buqatin bi ainiha, baya dacewa da shi ya dankwafe kansa a wani waje killatacce, ce shi kawai iya nan ko iya ziri kaza, ko ya ce da'awarsa iya gari kaza ko iya unguwa kaza. Kai mai da'awa ne, ko ina ma in aka gayyata ko in hali ya bayu zaka fita ka je ka isar da abin da zaka isar. Sawa'un kanat al-buq'atu fadilatan aw ghayra fadila. Garin kuwa daidai ne ya zamto gari ne wanda yake maɗaukaki ko ba maɗaukaki ba. Wato misali kana cikin babban gari, to ba za ka ce to ai tunda ina nan kuma ina zan fita. A to wataƙila ƙauyukan da kake gudu su ne suka fi buƙatuwa zuwa ga da'awa. To kar ka damu da girman garin da kake ciki da yawan mutanen, tashi ka je can inda za ka isar da da'awa. Ko kuma a'a kana ƙauye ka ce to ai birni akwai su kaza su kaza. Na'am, ta yiwu akwai wata kafa da kai kaɗai za ka iya toshe ta ko ire-iren ku za su iya toshewa. To sai ka je ka toshe wannan kafar, albashi sai ka dawo inda za ka iya dawowa. In buƙatuwa za ta bayi ka zauna fa, sai kai zaman ka a can kai tai abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To haka in lam yastati an yuballigha dinahu, idan har ba za ka iya isar da addininka da da'awarka a inda kake ba, to dole sai ka bar wajen. Wa yaquma bi da'awati, kuma ba za ka iya isar da da'awarka a inda kake ba, sai ka tashi sai ka koma wani wajen ka je ka yi. Wala yanbaghi an yata'azzara, afwan, an yata'azzara bi fadli al-makani wa sharafi. Lalle baya dacewa da shi an yata'azzara, shine ya riƙa gabatar da uzuri, shine an ya'tazira kenan ko ya riƙa gabatar da uzuri bi fadli makani wa sharafi. Ai waje kaza ai babban gari ne akwai zuwa. A'a, kai dai abin da zaka iya, in akwai abin da zaka bayar je ka bayar. Haka ƙauye kaza, to ai mutanen yana ma daga wauta a ce wai babban mutum, babban malami, a ce wai ba zai shiga ƙauye ya yi da'awa ba in hali ya bari. Ko ce to ni da'awata ta masu ilimi, in je ƙauye to yaushe ma za su fahimci abin da zan faɗa? Anya ba ka ganin shedan ya yi galaba a nan, yaushe za su fahimci abin da za ka faɗa? To shin kai ka je ne kai musu ruwan karatu, ko ka je ne ka kalli irin abin da suke da buƙata ka ba su? Dole wanda kake magana da shi za ka lura da yanayinsa. Ko wanda iya abin da yake buƙata baya buƙatar dogon karatu. Akwai wuraren da ma ba ma aya ko hadisi za ka ja ba. Akwai wuraren da kawai misalai za ka yi kawai a nan shine abin da da'awarka za ta ci nasara. Wanda kawai za ka yi. Wani malami ya shiga wani gari da'awa, ya zo da'awa yana aka tara masa jama'a yana yi, sai aka gayyato wani fasto da yake wajen, ya zo ya zauna, ya zo ya same shi da zummar sai ya rusa shi, shi ya faɗa, shi ya faɗa, shi ya faɗa, shi ya faɗa. Ana ta ruwan dalili, shi ana can can ana cikin yi, faston da alƙalaminsa a makale a hannunsa yana yi, yana yi, ɗan tsokaci haka yana bibiyarsa, ana yi, ana yi, kawai sai ga alƙalamin faston ya faɗi. Alƙalaminsa na faɗuwa kawai sai sauri sai ya ɗauko alƙalamin sai ya miƙa masa, kuma sai aka ci gaba, ya ci gaba da bayani. Dama shi yake bayani, faston na sauraron sa. Alƙalamin fasto ya faɗi kuma ya ɗauko ya miƙa masa, ya ci gaba da bayaninsa, kaza kaza kaza. Sai da ya gama bayani da aka zo kan fasto sai ya shiru. To dama malamin Balarabe ne, sai ya ce, Balarabe farar fata, muna magana da shi alƙalami na ya faɗi kuma ya ɗauka ya bani. Wato yana ganin yaya haka, irin sa yadda ake ganin su manya ne ya zo ya haka. To abin mamaki, ta wannan dalilin a take ce a sanar da shi ya saƙon addinin, ana faɗa sai ya musulunta da shi da dukkanin mutanen da suke waje. To irin wannan kaga yanzu shi ya musulunta ne saboda alƙalami da aka ɗauka aka miƙa masa, abin da ya tattaro tunaninsa kenan. Eh, ba za ka ce dole sai abu kaza, sai abu kaza, sai abu kaza. Wataƙila wasu da ake shiga a ce za a je musulunta da maguza, wasu ɗan kyautar da za a ba su shi zai ja hankalinsu, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Kowa da irin abin da ke tasiri a zuciyarsa. To sai ka lura da menene abin da ya fi tasiri. Shikenan, in an zo wajen karatu inda ake akwai masu sai a yi ta yi, a yi ta yi. Amma dai akwai wuraren da ba aya za ka karanta ba, ba hadisi za ka karanta ba. Kawai misali ko a aikace ka yi wani abu to ya wadatar. Ka ci yaƙi, ka gama da wanda kake so ka abin nan.
Yasa albirru husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a da kamewa da tsayuwa akan abin da yake shine daidai, yana da tasirin al'umma su fahimci abin da ake so su fahimta sama da wani abu kuma na daban. Wallahu a'lam. Haka inda kake ba za ka iya ba, sai ka matsa ka je inda za ka iya isar da saƙon a sauƙaƙe. Wala yanfa afwan afwan. Fa innal biqa'a la tuqaddis ahadan, innama yuqaddisu al-insana 'amaluhu. Saboda waje dai kam ba shi yake daga darajar mutum shi karan kansa wajen ba. A aikin mutum da abin da ake gani tattare da shi shi ke ɗaga shi, ta sanadiyar haka sai samu ɗaukaka da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba wani sahabi ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam ba, ya ce akhbirni bi amalin idza amiltuhu ahabbani Allah ahabbani nas. Ce sanar da ni abin da idan na aikata Allah zai kaunace ni kuma mutane ma za su so ni. Kai abubuwa guda biyu. Abin da Allah in kai Allah zai kaunace ka kuma mutane za su kaunace ka. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya fara da janibin Allah, ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Kai taka tsantsan da tsantseni da abin duniya haka. In Allah ya baka din, to ya zamto a hannunka yake, zaka sarrafa ka biya bukatunka, ka biya bukatun yan uwanka da ma wasu wasu. In kai taka tsantsan baka zama mai haka ɗin ba, to shikenan yuhibbuka Allah. To mutane kuma fa, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce masa wazhad bima inda nasi yuhibbuka nas. Su kuma mutane kayi baya baya da abin hannunsu sai su kaunace ka. Ka zo ka ce dole kawo kaza kawo kaza, sai ka zauna lafiya. Amma da damar ka zo yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, kawo buƙata kaza, gaba shi kenan sai a fara ɗari ɗari da ka, sai a fara gudun ka, sai a fara kaza, sai a fara kaza, sai haka ka illata kanka, ka illata da'awa. Ya samu mutum yana son abinsa, ta yashi son abinsa, sai ka zauna lafiya. Da ya ji to shi kenan masha Allah, sai ka zauna. Amma da ya ga ka riƙe masa wuta, ka matsi masa akan abin, to shi kenan daga nan sai ku fara wasan buya, sai a fara sa shamaki tsakaninka da kaza da kaza da kaza. Allah ka samu dace. Wani yana cewa salillaha rabbaka ma indahu wa la tas'alin nasa ma indahu. Allah ka azarta mu wadata. To wannan dai yana daga cikin abubuwan, wato kai ma in ka rasa da yadda za ka yi ba a karɓar da'awar, sai ka tsallaka, sai ka motsa kai wani wajen, sai ka tafi wani wajen. Ga ƙauyuka nan da yawa muna da su, ga wasu masallatai har a cikin garuruwan nan namu. Za ka in ka je masallacin za ka wasu mutane ne kawai ɗan tsirari suke sallah. To shin ka shiga wajen ka ɗan ba su abin da za ka ba su? Ka shiga Allah ƙalla ka faɗi wani abu da zai amfanar da su, ka karanta musu hadisi ko da ɗaya ne. To jama'a, muna da hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kaza. Kuma nan ma ka kula da hadisin gyara, ba hadisin rikici wanda kai karan kanka baka fahimce shi ba. Kana zuwa unguwan mutane ka ce musu ya na ga ba kwa sallah da takalmi, ko kai ka shigo da takalmi masallacin su. Annabi alaihi salatu wassalam kana yusalli bin na'al. To da Allah me ka zo yi? Ba za su fahimce ka ba, ba za su fahimce ka ba, saboda suna da turgaɗar da aka yi musu tun farko, suna da wani abu da suke a kansa. Kai ne yanzu zaka zo ka canza musu? Ba zai yiwu ba. Kuma ma shin wannan abin da kai kake ƙoƙarin dasawa shine mafi kyau? To akwai ababen da an yi tarayya a kansu. Akwai mutuwa kaza kaza, ka zo kai mutane wa'azi akan mutuwa, da Allah waye zai ce kai ɓangare ƙungiya kaza kake ko ɓangare kaza kake ko kaza ko kaza ko kaza? Sai ka isar da saƙonka tare da cewa kuma a tasirin tafiyar da kake a kai da tafiyar ƙungiyar ko tafiyar abin da ka natsu da shi, a hakan za ka isar da abinka ba tare da kuma ka yi ishara da wani abu ba. Manufarka al'umma ta gane abin da za ta gane, shi kenan ka gama. Can kuma ka je inda kuma suke da buƙatar wannan, ka zo sai kai musu irin abin da za ka yi. To wannan yana daga cikin fiƙihu na addini da fiƙihun da'awa. Za ka zo ka isar da da'awa a wani waje ba za a karɓa ba. Akwai garin da wasu masu da'awa suka je, da suka shiga garin, ana shiga garin sun tarar da wasu ana ta kaɗa kaɗa ana kiɗa. Malam ya wa shahida shahidun min ahliha, mas'alan mai unguwa. Ana zuwa garin a matsayin su na baki, shi yake tuka motar fa. Ana tafa kawai suna shigowa su mutanen garin suna ta kiɗa, ana ta wasa, ana ta wasa. La'alla dan a ba su wannan masu da'awa da aka san sun shigo a ba su haushi. Ai ana zuwa kawai shi da kansa dattijan nan yana riƙe da siyarin mota, kawai sai ya fara gyaɗa kai, yana irin ba dama ne a zuwan shi ma ya biyo.
Aka shiga kuma aka yada zango a wajen, aka yi bayani, aka yi bayani, shi kenan. To da aka zo aka kafa da'awar, aka fara da'awar, kuma sai ta samu karbuwa, saboda ai mu an ce mana ba kwa kaza, ba kwa kaza, ba kwa kaza, ba kwa kaza, tare da cewa daidai ne dattijo ya rawa. To amma sai wani ɗan abin nan dan ya zai isar da da'awar, kuma sai ta sanadiyar haka aka karɓi da'awar. Allah ka fahimtar da mu hanyar da ya kamata mu isar da saƙo, mu isar da wannan. Ka zama sanadin gyaran al'umma, ba ɓata su ba. In ka buɗe musu kafar da wasu suka bi suka ɓaci da yawa a ciki, kana da kaso ranar alkiyama. Da haka kai iya iyawarka, in wani ya kuskure ya ɗauki wani abu, shi ya kuskure, amma kai iya iyawarka ka yi ka gama. Allahu a'lam. Gaba ta uku daga cikin darussan hijira a tafiyar Annabi zuwa Ta'if sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man ta'ammala shiddata raddi ahli Ta'if lin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya lura da tsananin mummunan martani da mutanen Ta'ifa suka mayar wa Annabi alaihi salatu wasallam, wa idha'ihim lahu, da cutarwar da suka yi masa, la yastakthir ma yusibuhu min al-mihan wal adha, ba zai taba ganin girma da yawan abin da ke samun sa na mihan, jarabta iri daban-daban, wal adha, da cutarwar da ake masa, fi sabili nashri din, ta sanadiyar yada da'awa.